To aka yake masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Mun kammala da zagayen farko, yanzu mun shiga zagaye na biyu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV a kuma wannan safiya ta 16 ga watan Yuli kuma 21 ga watan Muharram. A yanzu mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran siyasa da kuma yau da kullum, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji. Akwai ɗaya bakon namu ma, wato Alhaji Abdulaziz Idris, shi ma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda yana nan shigowa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Amma dai a ɗan Alhaji, bari in fara maka barka da shigowa.
To Malam Umar, barka mu da safiya.
To Madalla, barka mu da sake kasancewa da kai. Jiya kana tare da mu, yau ma ka sake shigowa. To kusan dai labaran ba su sauya zani ba.
Ƙwarai kuwa.
Duka kusan abin da muka tattauna jiya ne duk a jaridun suke ɗauke da su na rabuwa da wannan gwarzo.
Ƙwarai kuwa.
A mu kalli duk da yadda ake ta cece kuce, wasu su kushe, wasu su yaba, har yanzu an ga yadda mutane suka nuna ƙauna da soyayya ga shi wannan tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari. Kuma duk da wannan mulki da ya ta shekara 8 da mutanen Najeriya da yawa ba su ji daɗi ba, har yanzu an ce wannan jana'iza ita ce irinta na farko da aka yi, ba a ga wata jana'iza da ta tara bil'adama irin tasa ba. Sannan ga yadda jirage na sama suka sassauka har kusan 130 a wannan filin sauka da tashin na Muhammadu Buhari kawai da ke Katsina fa, banda watakila sauran sassan Najeriya kamar Kano.
jiragen sama na Yar'adua a Katsina. sassan Najeriya, musamman Kano.
Yawa, ya ka kalli wannan cikar kwari da aka yi na bankwana da shi Buhari, duk da akwai ƙaiƙayi a cikin zukatan wasu da dama?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu a wannan da sauraron mu a wannan lokaci kuma a wannan kafa mai albarka ta Kaftan TV, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar, gaskiya ne. Sai mu ɗauki wani dama mu ci gaba da miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga al'ummar jihar Katsina, ƙaramar hukumar Daura, arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya, kai har Afirka ma. Domin a wannan shekarar ta 2025 ba na jin akwai wani babban mutum a Afirka, babban mutum ma a duniya, wanda ya mulki tsawon shekaru, sanannen mutum fitacce kamar Muhammadu Buhari. Ka iya cewa rasuwar shi ta ja hankali sosai, saboda a wannan shekarar babu wani shugaban ƙasa mai ci ko tsoho mai faɗa a ji, babban mutum.
Kyau.
Malam Umar.
Bari in dawo gare ka. Chairman ya taɓo batun Katsina. Katsina yanzu karo na biyu kenan ta samu, ko da yake wancan ya mutu akan mulki, wannan kuma gab da Yawa, sauka mulki.
ya mutu gab da sauka mulki.
Bayan sauka ne.
Yawa, Katsina ta ciri tuta wajen kawo shugabannin fararen hula ba na soja ba. Watakila wasu jihohin za a ce suna da kamar wannan. Kamar akwai wata nagarta ne musamman da Katsina, ko dai a rashi ne da Bature kan ce coincidence ake?
To zan baka wannan ansar kuma zan ɗan yi shimfiɗa, amma dai bari in fara baka ansar. Ka san Katsina da Kaduna abu ɗaya ne a tarihinsu a jiha, sannan aka fara ƙirƙirar jiha. So da haka tun ana Kaduna, Katsina suna tare, za a ga mafi yawan masu mulkin Kadunan 'yan jihar Katsina ne. Ina fatan ka fahimta. Kuma dama he Kano da Jigawa su ma kaga da tsohuwar jiha ce guda ɗaya, sai kuma tsohuwar jihar Sokoto wadda marigayi Aliyu Shagari Shehu Shagari ya yi shugabancin ƙasa.
Haɗe Zamfara da Kebbi, eh.
Kaga ita ma tsohon jiha ce, Birnin Kebbi, Zamfara da ita Sokoto din. To saboda haka in ka zo ka kalla duk abin da ya shafi dama ana magana da North West Hausawa, to ai dama sai ka ɗauko Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, sai ka je tsohuwar Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi. Wannan jihohin guda bakwai North West. To ita kuma Katsina kamar tana middle ne. Dole ɗan yammacin arewa maso yamma din daga Sokoto, Birnin Kebbi, dole ya aminta da wanda ke Katsina da Kaduna, saboda kamar suna middle. Mu kuma da muke gabas, arewa maso yamma fa nake, in ka raba su uku, ita arewa maso yamma ai Katsina, Kaduna suna tsakiya, mu Jigawa da Kano muna gabas, tsohon Sokoto tana yamma. So da ka san duk abin da ke tsakiya ya fi sa'a.
Ya fi sa'a.
Ya fi sa'a. Kowa zai da kai gefe da gefe za su amince da kai.
Ba nagarta ba ce.
Ba nagarta, yanayi ne ke haifarwa.
Yanayi ne
Eh, ba nagarta ba ce.
Sa'a dai kamar.
Eh, ai shine yanayin kenan, yanayi zai zo da tsarin. Babban abin shine, Malam Umar, idan mun kalli shugaba Muhammadu Buhari, ina baka shari'a akan masu tsantsenin shi. Wannan yana cikin abin da misali ga shugaba, quality na shugaba. Idan ni abu huɗu nake buƙata gurin shugaba, amma na tabbata Muhammadu Buhari wannan ƙwaya ɗaya ne na gaya maka, na sallame akan wannan.
Wanne?
Amma kana buƙatar shugaba da yadda yake da tsantseni, to ya tabbata haka a makarrabanka. Ina fatan ka fahimta.
To yayi akasin hakan.
An yi haka sun haka. Ɗaya kenan. Na biyu, bibiya. Buhari ya kamata ya riƙa bibiyar har iyalan shi, wanda duniya ta shaida cewa iyalan shi ma sun yi fataka, sun shiga cikin harkar gwamnati dumu-dumu da abokanin shi, wanda ba a tsammanin ganin gwamnati da iyalin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da abokanin shi a kan madafin iko dumu-dumu ba, wanda kowa ya gani wannan a fili take.
Amma ba lallai a ce ya sani ba ko kamar yadda wasu ke faɗa.
To, hanzari ne na addini, na shari'a, ba za ka hana ba, amma abin da ya bayyana reality ne wannan. Na biyu, shugaba Muhammadu Buhari baya da tsawa, baya da hukunci. Shi kuma duk shugaba a duniya wanda zai nasara ko a wata ƙasa ya fito a duniya, in dai baya bibiya, baya bincike, bibiya da abu ɗaya ne, baya bincike akan amana da ya bayar ko baya hukuntawa, to ba zai taɓa samun nasara ba.
Sai ya tsawatar.
Shi yasa shugabancin shugaba Muhammadu Buhari na tsawon shekara 8 ba a samu nasara kashi 20 cikin 100 ba, kashi 80 losing akai, kuma losing ɗin ta kowace fuska: tattalin arziki, harkar security ɗin ma, harkar wutar lantarki da aka ce da a samar. Kamar lokacin Obasanjo an kashe dala biliyan 16, dala biliyan 16 aka samar da wutar lantarki. Shi ya kashe sama da dala biliyan 32 ma a zamaninsa, kuma ya samu bashin Najeriya daga naira tiriliyan 11 ya mai da shi kusan naira miliyan 80 da wani abu. Kaga duk wannan ya ce ina ma aikin tiriliyan 10? On reality, wani aiki aka yi na tiriliyan 10 a Najeriya? Domin ko hanyar da ake tsakanin Abuja, Kano, Kaduna ba ta tiriliyan 1 ba. Ita ce dai babban aiki da ya shafi arewacin Najeriya, misali nake baka. Saboda haka akwai alamomin tambayoyi cewa ya bar yaran shi sun ci karen sama baka. Duk shugaba mai kyau, Malam Umar, ko gwamna za ka yi ko shugaban kasa, in kama mutum shekara 1 a ministry ko shekara 2, rabin zangon mulki kamar yanzu, in yayi mai kyau sai ya ci gaba, in bai bai ka tana ma'aikata ko kuma ka cire shi. To Buhari bai taba canja mutum ministry saboda nan bai karɓe shi ba. Har ya taba loda ministry guda uku, wanda ba a taba haka a Najeriya ba: ayyuka, samar da gidaje da Da wutar lantarki, wanda kowanne kana buƙatar wutar lantarki ta fi ƙarfin a kara ta.
Fashola.
Amma shugaban wani Buhari sai ya kara wutar lantarki ga ministan da lauya ba, kuma lauya ba fa injiniya ba. Saboda haka ina so ka gane kurakuran mulkin Buhari akwai rashin iyawa, akwai rashin saka ma al'umma din a gaba, domin duk wanda ya saka al'ummar ƙasar shi a zuciyar shi, to na tabbata yadda ka saka Kaftan TV a zuciyarka, ba ka saka ga sashi kaza bai tafiya daidai, sashi kaza bai tafiya daidai, ko baka bincika ba.
Eh, saboda ƙarancin lokaci ban so in sake jefa shi Abdulaziz a cikin wannan, amma bari mu kalli wata fuska din. Da Alhaji yana tattauna wannan da yake lokaci ya dan
Eh, to ai ko da mari zaka tambaye ni, amma ni akwai inda na gano kurakurai a maganganunsa wanda ya kamata ni ma in ce wani abu.
To ce wani abu din.
Saboda ba dan komai shine shugabanci da kake ganin sa a tsari na duniya ma, kowa iya yin abin da ya iya ne, amma wanda iya mulki babu kawai sai Allah
Sai Allah.
Haka ne, haka ne.
Buhari ya iya abin da zai iya, ko baka fahimta ba? Waɗannan ma'aikata da kake magana cewar bai bibiye su ko bai ai kaza ba, ai kaza ba, ya iyakar abin da zai yi ne.
Ka fahimta? Dan adam yana da wuyar sha'ani ne.
Shi dai mai kasawa ne.
Yau a ba magana kasawa a ciki. Ai abin da ya faru shine shi Muhammadu Buhari ya yi tsammanin ya zai samu Najeriya kamar yadda ya barta a 1985.
Ba haka bane.
To bayan da ya shigo office, na zo, bayan da ya shigo office sai ya fahimci cewar akwai ba haka tsarin zai yake ba. Kuma mutanen da kake magana cewar ya kawo su ya ba su shugabanci, ba wai baya bibiya bane.
Shugaba Bola Tinubu bai taɓa shugabancin Najeriya ba.
A bari ya sauka.
Ba wai baya bibiya bane.
Bari ya sauka
Akwai bibiyar, ko baka fahimce ni ba? To amma ya duba ya ga cewar duk in wani ma ka kawo dai, ka gane, yana ganin hakan shi za ta iya faruwa.
Shi yasa kawai bari a
Kuma shi yana buƙatar a baka dama ta tsawon lokaci domin ka cimma wani buri. Maybe shi abun da ya duba kenan, shi yasa ya bar wasu din suka ɗauki lokaci mai tsawo a ofis, ko baka fahimce ni? Ya ɗan yi waɗannan canji, amma kaga ba wani mai na zo a gani bane. Amma abin da nake so mu gane cewar shugaba Buhari akwai hukunci a hannunsa, ba wai babu bane.
Yana hukuntawa?
Yau mun sa abin da ya faru da farko da shi lokacin da ya zo da kazar kazar kamar zai fara Yawa, amma daga baya sai ya zamana an samu canji, ba don kuma ba saboda mai, saboda ya ɗaga hannunsa ne kamar ya ba su dama.
Kamar an juya kwakwalwarsa.
Na kyauta sun ni a nawa ganin rashin lafiyar nan da Buhari ya yi a lokacin wannan, ya tsorata, ya ga cewar mutane akwai waɗanda suke zai Kawo gane ba.
Ya tsorata,
To amma dai abin da ake gudun abu ɗaya ne ai. Har yanzu abin da muka gagara samu a Najeriya shine shugaban da zai iya sadaukar da rayuwarsa ma Najeriya.
Yawa, yes, Sosai, sosai.
Ko baka fahimce ni ba? Shine abin wani zai duba ya ga cewa to ina sadaukar da rayuwar ta ma a yan Najeriya still fa sai an samu sun zage ni, wasu sun yi kaza.
To kafin mu buɗe layuka.
Malam Umar, a minti ɗaya, ba sakan 30.
Layuka ai kan mu ta jayayya.
Ba da yawa bace.
A'a, ai duk mu ai duk an faɗi point ai, kuma duk masu kallon mu sun rabu biyu.
Wannan da shi ne.
Shi ciya ba suna kallon shi mutane.
A'a, duk yadda zaka ce masu kallon mu ma biyu suka rabu ko uku, yawa.
Ai duk inda zaka
Yawa, ra'ayi ne kawai
Yanzu akwai wanda su suna masa addu'a, wasu kuma za ga sun su ba su
Malam Umar, da Allah, Malam Umar, Malam Umar, Malam Umar, sakan 10 wani isa
Yawa, ba su
Haka abin yake.
oke, ba minti 1 ba ma, sakan 10.
To, sakan 10.
Shugaban Muhammadu Buhari shine shugaban kasa da a duniya duka, ba Afirka ba, da ya kamata ya sadaukar da kanshi ga a Najeriya duka, domin shine aka sadaukar da rayuka na miliyoyi akan nashi dan ya gyaru. So haka ya cancanta, inda shugaban ƙasar da ya fi kowa cancantar ya sadaukar da rayuwar shi 100% shi
Wato bai kamata ya tsorata da
Bai kamata ba, Wannan ne inda ya samu matsala.
ko sakan kuwa.
Yawa.
Yawwa.
To, chairman, zan so mu kalli shugaba Buhari ya wuce. Akwai kuwa wanda zai iya ɗaukar wannan kambu, ko mu ce zai sanya takalmansa a yanzu haka a arewacin Najeriya, kamar yadda ya shahara ya ɗaga hannun mutum kawai a ce ya ci zaɓe, guguwar Buhari kaza da kaza?
Na'am, alhamdulillah, ina kyautata san cewar ba za a rasa ba, domin a kodayaushe shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukowa daga cikin waɗanda bayinsa wanda ya zaɓa domin su mai gurbin wasu a shugabanci, mulki,
Wasu haka ne.
ilimi,
ilimi da sauransu. Mun har su fi na baya ma.
Har ma su fi waɗansu,
A ɓangaren arziki haka Allah subhanahu wa ta'ala yake al'amarinsa. In za mu ba da misali, sai mu ba da misali da gidan Alhassan Ɗantata a Kano, ko baka fahimce ni ba? Kakan Alhassan Ɗantata mutum ne mai arziki a duniya a wancan lokacin, inda ana irin ƙididdiga irin ta yanzu, ba an mamaki ba ne in ma bai zama daga ɗaya daga cikin biyar na masu kuɗin duniya ba, to akalla ba a ƙasar ba, a Afirka a wani lokacin zai iya zama na ɗaya. An waye gari 'ya'yansa sun yi arziki, ba ya wata ƙididdiga a kansu ba cewa sun fi wani ko sun fi wani, amma da Allah ya tashi sai ciro Dangote daga cikin jininsa.
Jikoki.
A cikin jikoki.
Ya zama baki mafi kuɗi a duniya.
Ba jikan jika ne ba.
Jikan jika ne ma shi, saboda babarsa ci jikan.
Haka.
Amma sai cira shi, sai kawo shi yanzu ya zama mai arziki a duniya. Haka a ɓangaren mulki ai ya sha faruwa, an gani ba ɗaya ba biyu ba irin wannan yana faruwa. Wani gida da suka daɗe rabonsu da mulki, Usman Dan Fodio ya jaddada musulunci kuma ya yi shugabanci, ya kafa shugabanci domin a yi adalci. Bayan ya tafi, me ya faru? Sai ga Sardauna a cikin zuriyarsa.
Jikoki
Ba wai ya yi sarki bane Sardauna, amma sai Allah ya bashi ɗaukaka, ko baka fahimce ni ba? Saboda haka haka yake, haka Allah yake.
To za mu iya ambatan mutum ɗaya ko biyu wanda akwai layukan waya,
Abin da yake idan ya sa na bada wannan misali saboda mutane su fahimci cewar yes, Allah na iya yin haka, amma a yanzu maganar da muke akwai ba za a rasa ba.
Babu
Ai in ka kula akwai sabbin matasan 'yan siyasa suna tasowa yanzu, irin su Barau ɗin nan daga Kano, ai matasan 'yan siyasa ne. Irin wannan abin yana Wasu dalilai, yes, irin Kwankwason ma dalili ne mai kyau.
Kwankwaso ba?
Kwankwaso A yanzu haka ina ganin ma a yanzu a magana da ake, ba wanda zai iya sa takalmin Janar Buhari sama ma da shi.
Da shi Kwankwason.
Iya, saboda ai sunansa ya karɗaɗe ko ina, ba inda sunansa bai shiga ba. Me yasa a yanzu magana da ake da yan adawa da mulki da jam'iyyar mulki APC, dukansu a yanzu haka magana da ake suna zawarcin Kwankwaso. Kowace jam'iyya Kowace so ke ta samu shi.
Zulum fa?
Ano Zulum aiki yanzu ne fara, ko ba gane ba, ai ba za a masa a wannan layin ba.
Bai taka wasu abubuwa da yawa.
Bai taka Ai bai kai wurin ba tukun.
Daga Borno dai har yanzu.
Amma yanzu Kwankwaso yana da wannan yana iya sa wannan kafar, ko ba gane ba.
Bai fito ba.
Kamar alal misali Malam Nasiru Rufai, ka fahimce ni?
Eh, na.
Duk da ma akwai a lot of controversies a kansa, amma dai in ka duba shi ma yana da wani abin da yake nuna cewa zai iya sa wannan, domin ko ba komai ai mun ga rawar da ya taka a 2015 between 2013 14 zuwa 15 Zuwan Buhari.
wajen kawo zuwan Buhari ma.
So me ake buƙata dama? Ai mutumin da zai daga hannun wani ya ce wannan shine mutumin kirki, ku zaɓe shi.
Ciyaman, bari mu riƙa gwamawa da ra'ayoyin masu kallon saboda mun shiga cikin lokacin su. Na ga tun ɗazu ana ta kiraye kiraye, bari ma mu yi tazarce.
No.
Ga kiran farko. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barkan ku da aiki.
Yawa, Hajiya Salamatu, yau kin kama mutum da farko.
Tana da ƙoƙari, Hajiya Salamatu.
Na sa'a ce.
Eh, kin yi sa'a. I hope dai akwai wuta.
Eh, akwai wuta, amma dai ba yanzu suka mai zo yanzu a kai. Tana ya haƙuri dai. Yanzu suka mai zo ta, eh.
To Hajiya, muna tattaunawa, kin ji tattaunawa tamu ko?
A'a, gaskiya ba ai yanzu na
Ai kin san duka jaridu sun ɗauko Katsina ne, Katsina ne gaba ɗaya. Eh.
Gaskiya ai dan dama akan shi ne zan yi magana.
Yau to bismillah. Eh, bismillah.
Ina jin.
Eh, bismillah.
Maganar da zan yi sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan Baba Buhari, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
To mutuwa ai ita ba abun murna ba ce. Kowa ya fatan in dai kana musulmi to kai fatan cikawa da imani. Ba abun murna ba ce. Mutum duk abin da ya yi zai je ya tadda, duk da ya koma ga Ubangiji sai a bar shi da Ubangijin shi. Ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Ina fatan Ubangiji Allah ka ba mu cikawa da imani.
To amin, amin, amin.
Mun ji duka abubuwan da Baba Buhari ya ajiye. Wasu ne suka yi mai mulki, gaskiya ba shi ya mulki ba.
Eh?
Wasu suka yi mai mulki a cikin Saboda ina?
Ba shi yayi ba? A shekaru 8 ɗin duka?
A shekaru 8 ɗin duka. Ai in ka tuna tun farkon mulkin shi ya samu matsala, bai daɗe ba ya samu matsala. To ga abin da za ka tuna, ga wasu nan suna tara gidaje da dukiyoyi iri-iri, an ce Baba Buhari ba abin da ya ajiye daga gidan shi na Daura sai gidan gado. To wannan ma ka san gidan gado ba a sa shi cikin kayan gwamnati. Daga gidan shi na Daura sai gidan shi na Kaduna, ga yadda dai muka ce yana da gida a Abuja. To wanda ya ire-iren mukamomin da Baba Buhari ya riƙa, da wuya cikin wa'annan mutane wa'anda su azzalumai ne, wanda jibi ma Emefiele ɗin nan fa da ya samu gida estate wani ya tara gida 70.
Eh, to Hajiya, saboda yanayin lokaci muna gode.
Ta'aziyya ta ga 'yan Najeriya da kuma mu kan mu jihar Katsina, Allah ya ji kan musulmi ya ji kansu da gafara.
Na'am. Amin, amin, amin.
Ubangiji kuma ka kyautata ma musulmi lokacin da ya mutu, Allah ka sa mu cika da imani.
To amin. Amin. Amin, amin. Hajiya Salamatu kenan daga Katsina, wanda ta nuna alhini da kuma fatan Allah ya ji kansa. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah, da wa muke tare? Na'am. Buhari mai shago. Sharuwa, wace jiha kenan? Ko daga jihar Katsina. To bismillah, Aji Buhari. Oho, ya mai addu'a. To to fili yanzu.
Eh, da wannan Allah ya bari sai dan idan ya da Allah ba Buhari.
Amin.
Amin.
To muna godiya ƙwarai da wannan.
Allah gafarta mai.
To Allahumma amin. Eh, shi ma wannan Buhari ne daga mai addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da
Ina miƙa saƙon gaisuwa na ga iyalan mamaci.
To, da wa muke tare amma?
A Dauda ne daga Nasarawa, jihar Toro, Bauchi State.
Oho, Nasarawa kuma? Yanzu kai a Nasarawa kake, amma asalin ɗan jihar Bauchi kenan.
Eh, a wata ɗan karman gari ne a Toro.
Oho, Nasarawa, to na gane, mun gane, mun gane. To Allahumma amin, ka fara da addu'a, muna amsawa.
To, sannan na gaishe ku kuma masu gabatar da wannan shirin. Allah ya tashe ku lafiya.
To, muna godiya, Allahumma amin. Bari mu je ga wani kira, Dauda wancan daga Bauchi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ina jin kamar mun rasa wannan kira, bari mu je ga wani kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haji Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To, Allahumma amin, muna godiya.
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To, yan Katsinan dai suna ta shigowa.
Eh, gaskiya ne, to abin ya shafe mutuwa ta kan lalle. Ni ma dai farko dai zan mika ta'aziyya zuwa ga iyalan Muhammadu Buhari da kuma al'ummar jihar Katsina da Najeriya gabaki ɗaya. Watakan ya kamata a kasance mutuwa ta zama izina ta kuma mamma bakin ka, barka da zuwa wasu dan alhaji suka yi haƙuri Allah. Watakan ya kamata ya kasance mutuwa ta zama izina akan ainihin manyan mutane na Najeriya har ma da talakawa nan gabaki ɗaya. A lallai yau shugaban kasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa wanda ya rasu, kuma Allah ya bashi dama ya samu mulkin Najeriya da dama, to amma gaskiya ba amfani da damar da Allah ya bashi ta hanyoyi da dama. Dole ne duk abin da zaka faɗi dole ka rufe idanun ka kora ɗan ɗanka ne ka tsaya ka faɗi gaskiya. Da shi muke kiran dukkanin shugabanni waɗanda suke madafan iko da kuma wanda Allah zai ba can gaba. Haƙƙi dai na al'umma dai na wuyansu. Shi kanshi Allah ya haramta ma kanshi zalunci, shi da kanshi kenan ya fara sa wani jan layi ya ce shi ya haramta ma kanshi zalunci. To kaga ba wani wanda zai zo ya zalunci a wajen Allah ya zo ya tsira. Wannan shine, wannan aya ce ta Alkur'ani, kowa ya santa a tabbatar da ku a nan gun. To ya kamata dukkanin wanda ya ɗauko haƙƙin al'umma ya ce kuma zai iya har kuma ya zo ya rantse da Alkur'ani, ya kamata ko ba komi ya kamanta wannan abin al'ummar su ya su zanto shaida a gare su, su ji daɗi kuma su samu sauƙi a rayuwarsu. Ina mai tabbatar maka waɗannan shugabannin da muke tare da su a yanzu ba sa tausaya ma talakawa ko mu kale zaratan, ba sa tausaya musu. Abin da suka sani daga su sai ƴaƴansu sai iyalansu, amma talaka yana fama da talauci da kuncin rayuwa, amma
To Dabai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Dangane ga cewa yadda shugaban kasa Tinubu muka ya yi tagumi a wajen wannan rasuwa, to Allah ya sa wannan ya ɗauki izina akan wannan abu, ya kawo ta sanadiyar wannan abu, ya kawo sassauta mu talakan Najeriya akan ainihin abin da ake yi, tunda shi ma san ko mu ko ba mu jima ba, shi ma kuma shi kenan cikin wannan ƙasar. Allah ya sa ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi ta bai jihar Katsina.
To, Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
To, barka ka dai, da wa muke tare?
Sharfaddin Abban Ahmad da ke Karkasara Tare Local Government, jihar Kano.
Abban wa?
Abban Ahmad.
Abban Ahmad, to daga Tarauni, barka da shigowa.
To yau alhamdulillah, ni dai abin da zan ce shine ina miƙa ta'aziyya ga al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Katsina, na wannan uba jagora na wannan ƙasa, marigayi tsohon shugaban ƙasa, da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma a gaskiya a jiya mutane za su ga al'umma sun ga izina, mutum ya tara irin wannan al'umma, gaskiya ba abun musamman musulmi ya ga cewar ya samu wannan, zai ƙoƙarin ya samu wannan rahama ta al'umma. To da fatan muna fatan mu Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya ce masa kurakuransa. Sharfaddin Abban Ahmad da ke Karkasara.
To, daga jihar Kano ko Karkasara ba yawa.
Taron lokacin.
Yawa, Tarauni, yawa. To, assalamu alaikum, bari mu yawa, bismillah, muna tare da kai.
Gaskiya na yi baƙin ciki sosai da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya rasu, domin ya yi ƙoƙari ya haɗa kan ƙasar Najeriya. Bisa ga yanayi gaskiya ba samu yadda abu ya kamata.
Ayya, haka ne.
Ina gaishe da iyalan mamacin.
Eh, amma da wa muke tare?
Kana tare da Ezekiel Daniel daga jihar Bauchi.
Oh, Ezekiel, kwana biyu baka shigo ba.
Gaskiya ka daga ƙaramar hukumar Toro, daga Nasarawa Sabanja.
Eh, haka lalle.
Gunduma Rahama.
Eh, muna tare da kai ƙwarai, Ezekiel.
Gaskiya ni abu ya zama da baƙin ciki salin da na ga yadda aka yi jana'izar Buhari, gaskiya abu ya zama da baƙin ciki gaskiya.
To madalla, Ezekiel, muna godiya da wannan gudumawa taka. Da yake muna ƙoƙarin mu naɗe tabarmar shirin ne, za mu amsa kira ɗaya ne kawai yanzu. Wataƙila in an takaita mu ɗauki biyu. Yawa, Ezekiel kenan daga jihar Bauchi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji Umar, Mr. Chairman da Ɗalaji, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa. Baki suna amsa.
Alhamdulillah, ya ƙarin hakurin mu kuma gabaki ɗayan mu da.
Alhamdulillah, lallai kuwa ana cikin.
Allah gafarta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma aikin shi na alkhairi Allah Ubangiji ya sa ya bi shi. Abubuwan da ya yi na kurakurai kuma Allah ya yafe mashi. A gurguje, kamar yadda ɗalaji da chairman suka faɗa, gaskiya ne ta dama shi mulki sarƙaƙƙiyar siya ke gare shi, magana ta gaskiya, Malam Umar. Tsaya kuma ka kalli ko da ya gidanka ne ma za ka ga akwai sarƙaƙiya, illa iyaka dai kawai in Allah ya baka ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace da abin da za ka iya yi. Wannan kenan. Akwai damarmaki da yawa dama baka gane shi yasa ma a shar'ance aka ce kafin ka kwanta ka wa kanka hisabi. A cikin tsari na mu'amala, social mu'amala, akwai abin da Turawa suke wa laƙabi da SWOT analysis, wato ƙarfin ka, raunin ka, dama da kuma ƙalubale. Yanzu abin da ya faru na rashin shugaba ya kamata ya zama ƙalubale ga su shugabannin da suke da madafun iko yanzu. A duba a ga dukkan yiwuwa wajen tabbatar da cewar ƙasar nan ko ba komai an fita daga cikin kangi na misali matsalar tsaro, matsalar ilimi, harkar lafiya da abin da ya kama da haka, domin duk irin abin da ya kamata a ce muna da shi domin tabbatar da wannan abubuwa muna da shi. Muna da yawan al'umma, muna da tattalin arziki, muna da ma'adanu da abin da ya kama da haka. Saboda haka sai wannan rasuwar ta zama mafi zina. Ka kalli abin da ya ka kalli gurin gaba ɗaya ɗin gurungum, kusan duk Najeriya ce ta taru a gurin, da wanda ya yi da wanda zai yi da wanda kuma yake da wanda yake kai. Ka kalli kuma Afirka ita ma. So wannan rashin gaba ɗaya ba iya Najeriya ba, har da Afirka. Saboda haka ɗan adam yana da rauni, yana da ajizanci da abin da ya kama da haka. Illa iyaka kawai fatan Ubangiji Allah karɓi bakuncin su, kuma Allah ya buɗe kirazan su su kalli ƙasar, ta kalli kuma al'ummar ƙasar, a yi abin da ya dace. Allah ya sa a saƙon da je gare su. Ina wa manyan baki fatan alkhairi, Allah ya da su gida lafiya. Sai bi daga jihar.
To SMB, muna godiya ƙwarai da gaske. To bari in dawo gare ku, dan Alaji.
Malam Umar.
A kaji kiraye-kirayen da al'umma, kuma ƙari ne akan wannan sharhi da muka yi. A menene za a iya tunawa da shugaba Buhari ne wanda ba zai gogu a kwakwalen ko a zukatan?
Ai in aka ce Buhari, wato kamar ita Najeriya kanta, Buhari ne ma yake shahara ya zama kamar Najeriya, kamar shi. Wato mutane wasu in ka saka adawa da Buhari, kamar yadda ciyaman ya faɗa ɗazu, akwai alherin da ba za ka gane ba. Shi kuma ɗan adam so ake ka kalle ta nagartar, ka kuma kalle shi ta, amma in ka ce gaza shi kawai kake nema, inda ya gaza kaɗai za ka nema, to kai ma ba adali ba ne, to ba za ka iya adalci ba. In lokacin da aka rufe ido da gazawar, ka kalli ƙoƙarin kawai zalla, to shi ma ba za ka yi adalci, saboda ai dole ka riƙa kallon ɗan adam ta hanya biyu, saboda Allah ya mashi rauni wannan a cikin halittar ɗan adam ne.
shi ma wannan
Amma dai tabbas shugaba Muhammadu Buhari wani mutum ne wanda yake a salo na harkar shugaba wajen taka tsantsan da me zai faɗa na zai kawo fitina ko hayaniya ga ƙasa. Ya da wannan taka tsantsan sosai da sosai. An daɗe a Najeriya ba a yi shugaban ƙasa da yake da kalmar da take kama hankali a baka wajen a yi haƙuri, a jira, duk wannan, ko kuma a ce na san ana cikin ukuba, amma dai gyaran ƙasa muke yi, a ɗan saurara, kamar targaɗe ne in mutum ya yi karaya a ƙafa. Irin wannan salo na kalmomi, ko in ce fasahar To wannan abu ne wanda za a ci gaba da bege akan yanzu da tunin shugaban ƙasa na yanzu ya faɗa, ya ce ko zai mutu lokacin kafin ya janye tallafin man fetur, kuma ya ce ko me za a yi, Ka fahimce ni, ba zai janye tallafin man fetur ba.
kwantar da hankali.
Haka an yi wannan kuma yi wannan ba.
Eh, amma Atiku ne ya ce ko zai mutu sai
To shi kuma Tinubu ya ce ko me za a yi ba zai dawo da shi ba, ko me za a yi, Ko me za a yi.
haka ya ce.
To irin wannan kalmomin da shi Atiku yake faɗa, bai zama shugaban ƙasa ba, ko zai mutu sai ya cire. Misali nake baka, wannan kalmomin guda biyu na ba da misali da su ne cewa bai dace da shugabanni.
Shi Buhari bai yin irin waɗannan.
Bai taɓa yi ba ma. Kullum a matsayin sassauci ake. Saboda haka to wannan sassaucin da kuma yadda kamala ta natsuwa, wato a shugabanci ana son a ga mutum ya cika da kamala da natsuwar shi a jikin shi, misali cikakken mai hankali kenan. To ana ma Buhari wannan kallon. Za ga wasu shugabannin kamar kansu na fusgawa, kamar ba su da cikakkiyar natsuwa. Wani kalle minti 10 za ka ga kamar kanshi, ka gane, kamar kanshi na rawa.
Shi za ake ce masa Baba Gosulo.
Yawa, to kaga dai wannan abubuwan da za a daɗe ana tuna da Buhari. Saboda haka gaskiyar lamari muna ma 'yan Najeriya da kuma shugabanni alhini. Amma babban darasin shine shi wadda Habu Mai Kantin Sauƙi ya faɗa na jihar Katsina cewa tagumi da Bola Ahmed Tinubu yayi, Allah ya sa ya ji tausayin 'yan Najeriya. Wato Malam tunda nan za a rufe shi ba kuma musulmi ne.
Umar, shi ma mutuwar
Wato darasin da mutuwar nan za ta haifar ta shugaba Muhammadu Buhari, na gaya maka daɗewar da aka yi ba a samu babban mutum da ake cikin hada-hadar mulki da ka kyankyashi mutane da yawa, wanda wasu sai sun samu damar mulkin za a gane ilimin da suka tsotsa ko tsantseni ko wani abu na shugaban Muhammadu Buhari. Sai a cikin wanda suke rajin zama shugaban Najeriya a yanzu sun ɗauki Buhari a matsayin darasin su. Sai dai kawai aka san ƙwaya ɗaya ne, duk wanda zai yi kamfen cewa ku zaɓe ni zan maku mulki irin na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na tabbata ko a Gombe jihar ka ba zai iya cin zaɓe ba. Shine kawai alhin da nake yi.
Chairman, yanzu da Buhari ya tafi, yana kuma cikin gaggan 'yan siyasa kamar yadda kuka bayyana, zai iya sa irin yanayin da za a riƙa taro don tunawa da shi kamar yadda muke ganin na Malam Aminu Kano, duk shekara sai an taru a Mambayya an tuna da Malam har fiye da Sardauna, yadda ake tunawa da Sardauna ma. Buhari zai iya samun irin wannan?
Eh, tabbas zai samu. Ai shi ma shugaba ne wanda kamar yadda na faɗa ya shugabanci ƙasa, ya riƙe makamai da yawa. Alal misali, shi kansa Dan Alhaji da yake cewa a ƙarshen maganarsa yanzu da yake ganin cewar kamar yake nuna kamar ba wani
A'a, ban ce ba, ce ban ce ba.
Ba dai a same time ka sani cewa shugaba Muhammadu Buhari shi ya shugabanci Najeriya, kuma mutum ne wanda ya tsantseni har dukkan shaidar da zaka samu. Har na bibiye fejin social media na mutanen kudu, ba wanda ya taba cewa Buhari ɓarawo ne ko an samu ya sata ko ya yi kaza. A sai dai kawai yawa, a wai al misali ma nake fara, a iyaka dai kenan.
Shi ma bai ce
Ai na fi ce masa Buhari.
Saboda haka ba wanda ya zo ya ce Buhari ga irin ɗabi'a sa wata ɗabi'a ce ta yin zalunci ko ba bakere. Mutum ne mai son ya ga cewar an yi adalci, kuma ya yi ayyuka wanda za a tuna da su. Alal misali, na san da yawa kamar shi a baya yana faɗa cewa kamar Buhari bai komai ba. A Buhari
A'a, ban taɓa faɗa ba.
Ya ce da yanzu wani zai ce zai ɗora daga inda Buhari
Ba wannan ba magana da yi a can a baya wannan kalmar kamar yana nuna cewar ayyukan Buhari ya kashe kuɗi amma kuma bai a ga ayyuka ba.
Ta ne 80%
Na farko bari fara gaya maka da ba lokaci, kaga maganar tsaro, wallahi dan adam mantawa ne da shi. Mu a arewacin Najeriya an waye garin da daga nan zaka je Gombe ko zaka je Kano, road blocks ya fi 100 zaka samu. Kuma bom bom nawa ake sawa a su Abuja ne, ina ne, amma Buhari da ya bakin ƙoƙarin sa an kawo da wannan abu.
Ya kawar da
Ya kamata mu rinka tunawa.
Amma sai ba zuwa Abuja zuwa Kano.
Hatta aikin hanyar nan yayi iyakar bakin ƙoƙarin sa. Kawai yan aka sai aka samu an gina daga Kaduna har zuwa Kano, za ka tafi lafiya kalau. Wasu jihohi da dama an ɗanyi ayyukan ko ba gane ba.
An ɗan yi daban, an yi daban.
Dambu in yayi yawa Baya jin mai da garaje.
bai jin mai.
An ɗan yi daban.
An zuba masa da yawa. Eh, sai an zuba masa da yawa.
Mutanen da aka salwantar a Kaduna zuwa Abuja, hanyar sun suka gagara.
Da hanyar duk ya iyakar bakin ƙoƙarin sa da ya ga cewa ya magance waɗannan matsaloli, ko ba gane ba. Amma kamar yadda na faɗa, ita shi dan adam ne, kamar yadda duk jama'a suka faɗa, mun yadda dan adam ne shi, yana da ɓangaren sa. Dama yasa da Allah ya halicci mutum sai ya halicce ya ce kuma shi mai rauni ne.
To da ciyaman zai kamfen cewa
Ya halicce kana da hannun hagu, kana da dama. Saboda haka dole ne dama mutum ya zama na a wani wurin he is perfect, bai ma'ana ya iya abin da ake ganin zai iya a matsayin, a wani wurin kuma zai gaza.
Amma a Dunkule dai nagarta ake
Eh, a nagarta.
Amma Umar.
Ni na ba wani har yanzu Buhari na nan da nagartarsa.
Kawai
Amma ina son ciyaman roƙe shi alfarma ɗaya.
Mu rinka yi masa addu'a.
Idan ya gama wannan tenure ta ciyaman na kasuwar Dutsen Alhaji, ya faɗa wa 'yan kasuwa, in kun ƙara zaɓa ta, to zan maku abin da Buhari ya gari zai ci.
Allah ya sa. Ya samu karɓar mala'iku. No, ba wani abu. Ai bari ga maka.
Zan je kan
Abin da zai baka mamaki shine akwai abubuwan da Buhari ya yi masu kyau.
Haka na yadda
Saboda haka wasu za su kalli mai kyan su bar su ajiye.
Ai ni ma na faɗa mu Kano mun fi kowa shaida cewa Buhari ya yi abin da ba za a manta da shi ba.
Buhari ya samu farin jini. Amma kuma abin da ya faru shine yanzu a ƙarshe abin da yake ban mamaki, wasu suna fito har suna murnar wai mutuwar Buhari.
Ba kyau.
Ba daɗi.
Lokacin da Sardauna ya mutu haka bai faru. Mutane kawai a arewacin Najeriya saboda rayin ciwon kai wai aka fito ake celebrating.
Ai, Malam Umar, Malam Umar, Malam Umar, Malam Umar.
Sai da Malam Aminu Kano ce musu me, ai yanzu ba lokacin murna bane.
Ƙwarai, babban ɗan adawansa.
Lokaci ne na baƙin Ɗan adawansa, babban ɗan adawansa ma.
Ni daga Kano na fito.
Haka abin yake.
Mu ne jihar da a jihohi 36 wanda suka fi kowace jiha cin gajiya da nasarar mulkin Buhari.
Buhari ba to ka ku ya Kowa Masa Amma kana cewa wai yanzu an ɗaga
Babu kamar Kano. Ai mun faɗa. Na faɗa abu guda huɗu. Abu guda huɗu. Titunan daga Abuja zuwa Kano alheri ne.
Ba zai hudun ba ai.
Wannan Pipe na pipe gas line da ake yi alheri ne.
Ba lokaci.
Sannan railway station da ake daga Kaduna je Abuja.
Alheri duk Buhari ne kawo. Ya kamata ku rinka
Daga Kano
An
tunanin
daga Kano daga Kano zuwa Ibadan.
borrowers ma an yi wannan
Kudin N-Power duk ba inda ba yan Najeriya ba su same shi.
To masu kallon mu, ina ga duka duka
Amma ka sanu Alhaji an samu.
Masu kallon mu, duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakin namu, wato Abdulaziz Idris, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa kuma 'yan siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, tare da kuma Honorable Mustapha Sanusi Mustapha Dan Alhaji, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa, a yayin da Mr. Obed ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo da kuma a Emino suka sada mu da ku. A madadin Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, ma'asala.